Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya share, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Da farko za mu fara da jaridar Coin Telegraph, inda suka kawo labarin cewa wato adadin masu riƙe ko kuma masu amfani da cryptocurrency na Latin America suna ta tattara kayayyakinsu suna komawa wannan exchange ɗin ta Bitget sakamakon ƙarar Binance da aka yi da Coinbase, inda adadin masu amfani da cryptocurrency na Latin America da ita wannan exchange ɗin ta Bitget ya ƙaru da 43% daga 6 ga watan June zuwa 9 ga watan June, inda adadin depositing a wannan exchange ɗin ya ƙaru da percentage 134 sakamakon dai wannan ƙarar. Hakan yake nuna cewa ana ƙauracewa Coinbase da wato Binance sakamakon wannan ƙarar nasu da aka yi. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wato ƙasar Najeriya ta yi signing na 10% na riban da aka samu, wato na digital asset, ciki har da cryptocurrency, inda suka sanya shi a cikin dokokinsu. Da wannan kusan tun tsohon wato shugaban ƙasar ne, wato Janar Muhammadu Buhari, kusan shi ne ya sanya wannan, ya sanya hannu dangane da wannan tax ɗin, wadda wannan tax ɗin hakan yake nuna cewa wato digital asset ko kuma ma cryptocurrency wato suna da wata ƙima a matsayin wata kadara mai muhimmanci, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai, wadda wannan yake buɗe ƙofa ga cewa gwamnatin ƙasar ta amince da cryptocurrency, ko da ma ba ta fito a zahiri ta bayyana cewa ta yi legalizing na cryptocurrency ba, ai ayyukanta yake nuna cewa ta amince da shi. Sai kuma na inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato shugaban ƙasar Kenya ya yi kira ga Afirka cewa da su ƙauracewa wato dala, su dawo kuɗaɗensu na gida don samun 'yancin kai na kuɗi, wadda wannan kira yake yi kusan wadda wannan kiran ai an jima ana yi dangane da a ƙauracewa dala, wadda ƙasashe da dama a yanzu sai ƙauracewa dalan suke yi sakamakon suna neman 'yancin kuɗi na kansu, wasu kuma suna ƙoƙarin kafa ƙasansu, suna ganin amfani da dala yakan karya al'amura na ƙasansu. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin da suka sake kawo labarin cewa wato ƙasashen South America suna ja baya baya da wato dala sakamakon su ma dai gujin yanayin al'amura da ake fuskanta na matsaltsalu na tattalin arziki na ita American. Sakamakon haka ƙasashen South America suke ja baya da wato kuɗin dala ɗin sakamakon haka ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka ƙara kawo labarin cewa wato bullish fa sun ja ragamar wannan coins ɗin na Pepe, inda suka ja kasuwarsa ta ɗan motsa ta tashi sakamakon irin siyan coins ɗin da suke yi. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin shi ma na Aptos ya motsa ya ɗan tashi ya ba da riba, inda ya kai 8.54%, inda yake ƙoƙarin ɗan murmurewa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka ƙara kawo labarin cewa wannan coins na Uniswap, wato na wannan decentralized exchange ɗin, shi ma da ya ɗan motsa, inda ya wato ya ɗan motsa ya kusa wato murmurewa, ya kusa kaiwa $5 sakamakon ɗan motsi da coins ɗin ya yi. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins na ADA, Cardano da Solana da kuma Shiba Inu wato sun yi recovery da 8%, sun murmure da 8% bayan crashing da suka yi a ranar Asabar da su da Ripple, inda Ripple ma ya ɗan motsa ya kai 0.5 nashi, ya maida ɗan faɗuwar da ya yi a baya. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan PRO Ripple lawyer ɗin ya bayyana cewa zai wakilci users na wato kwastomomi na Coinbase da Ripple da Binance a ƙarar da aka yi da a ƙarar nan da SEC take, inda ya ce yana so ya wakilci kwastomomi na wannan exchange ɗin guda biyu, sakamakon yana ganin cewa idan wannan hukumar ta SEC za ta yi shari'a, kusan ba za ta mai da hankali dangane da abin da ya shafi kwastomomi, wato wajen a ji kukansu ko kuma a sanya ido ba. Kusan ya ce wato su ma exchange ɗin ta Coinbase da Binance ɗin, su ma idan suna yin ta kansu za su yi, ba ta kwastomominsu ba, Sakamakon haka ne ya ce yana so ya wakilci kwastomomi na Coinbase ɗin da Binance ɗin a wannan ƙarar, wadda a lalle wannan ya yi abin jinjinawa kuma ya yi abu wadda ya kamata ya wakilci kwastomomin, wadda maganan nashi haka ne. Kusan idan su Binance ko Coinbase suna yin ta kansu, ba za ma su waiwayi kwastomominsu me zai faru, me zai faru ba. Kusan sai dai wato su dai su yi ta kansu su samu su warware. Wannan hukumar ta SEC, wato Security and Exchange Commission, ita ma idan tana yi kusan sai dai ta yi da su exchange ɗin, ba ta yi da kwastomominsu ba, kuma ba za ta waiwayi me yake faruwa da kwastomomin ba. Wadda sakamakon haka kwastomomin na iya shafan su al'amarin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan coins na Algorand da Flow sun yi crashing zuwa all time low sakamakon ƙarar da aka yi na SEC, wadda su ma wannan coins ɗin wato ƙarar ya taɓa su, sakamakon cewa wato kusan dai wannan ƙarar ai babu wani coins ma da wato a kasuwar bai jijjiga ya ji a jikin shi ba, wadda jagaba ragama ma wato bitcoins ya jijjiga, wanda BNB kusan wadda coins ne wadda yana da ƙarfi yadda ya kamata a kasuwar sosai sosai, wadda akwai adadin wato adadin project, wato token da asset da project da aka yi a ƙarƙashin shi masu yawa, wadda kusan coins ne wadda ya ginu sosai sosai, yana da ƙarfi, shi ma ya jijjiga, barantana kuma su wannan. Duk da dai shi wato ƙarar ta shafe shi, kusan su kuma ƙarar bata shafe su sosai kamar yadda ta shafi BNB ɗin ba. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa wasu whales na Shiba Inu sun saida wato adadin Shiba Inu ƙwaya tiriliyan 3 a 24 hours da ya wuce, wadda wannan kuma sai ya zamanto wato kamar almara ne dangane da wannan adadin, wadda lallai sun saida wannan adadin mai yawa, wadda wannan dumping ɗin wannan ana ganin zai iya taɓa farashi na shi wato wannan Shiba Inu ɗin. Wasu kuma suke ganin a'a, ba zai taɓa ba, wato idan coins ɗin ya yi ƙoƙarin motsawa, idan kasuwa ta motsa zai ɗan motsa, wadda sakamakon an saba idan aka yi wato massive sell off na coins, dole ne coins zai jijjiga. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato whales na bitcoins su ma dai sun ƙara kwakwasan adadin dubunnai na bitcoins saka bayan faɗuwan da farashin bitcoins ya yi. Su kuma suka yi amfani da wannan damar suka shigo kasuwan, suka kwakwashi adadi mai ɗan yawa yadda ya kamata. Wadda ga nan inda wato Santiment su ne suka bayyana hakan, wato cewa wasu investors, wasu whales wadda suke riƙe wato da bitcoins wadda ya kai adadi wato ƙwaya 100 zuwa 10,000, wato suka ƙara da bitcoins ƙwaya 57,578 sakamakon wato bayan faɗuwan da farashin bitcoins ya yi da 10%, wadda lallai wannan hakan yake nuna cewa whales ɗin sun ɗan farfaɗo ne, suka dawo su ɗan ƙara cika jakarsu dai su je su ɓoye su jira kuma yanayin kasuwa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato a wannan satin an yi burning na Shiba Inu ƙwaya miliyoyika, inda kusan hakan yake nuna gazawa ga su wato makamashi na Shiba Inu ɗin, wadda a ce a wannan satin kawai 'yan miliyoyi suka ƙona, lallai ba su yi burning yadda ya kamata ba, wadda a satuttukan baya wani lokacin burning nasu yakan kai miliyoyi, wadda amma abin mamakin shine adadin burning rate ɗin kusan ya tashi sosai sosai, amma kuma ba su ƙona abin da ya kamata ba, wadda ba su yi burning ɗin yadda ya kamata ba, wadda gaba ɗaya bai wuce ƙwaya miliyan 200 da 'yan kai suka ƙona ba. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wani report ya bayyana cewa wato Ripple ƙwaya 100 na iya ba wa mutum dala miliyan 3,500,000. Wato wannan kaman idan ka mallaki Ripple a yanzu, a irin hasashe da future da ake hangawa wannan coins na Ripple na iya baka dala miliyan 300, wato dala miliyan 3,500,000 idan kasuwar ta warware, wadda wannan hasashe ne, ba wai guarantee ba ne. Sai kuma nan inda wato dama kasuwar haka take, ana hasashe akan dace ko kuma wani lokacin akan samu akasin haka. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan stable coins na Tether USDT Wato ya kai all time market cap nashi. Market cap nashi ya kai all time high, inda ya ci gaba da faɗaɗa zamansa, ya ƙara faɗaɗa wato zamansa da al'amuransa a ƙasar Georgia. Sai kuma na inda Cryptopolitan ɗin suka sake dai rawaito cewa wannan kamfanin na telecommunication mai suna Deutsche Telekom ya zama wato validator na Polygon, inda ya zama ɗaya daga cikin validator na Polygon Matic, wato Polygon Matic, wadda wannan an sani wato blockchain ne wanda yake Ethereum Layer 2, wadda hakan wannan babban wato abun farin ciki ne ga su Polygon Matic a ce irin kamfanin na telecommunication ya zama validator nasu, wadda hakan a hankali a hankali ana janyo manyan kamfanonuwa zuwa cikin harkar cryptocurrency, wadda kuma wannan babban nasara ne sosai sosai. Hakan zai ƙara kafa kasuwar da bunƙasa ta. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, ni ne dai naku Nura Abdullahi. A huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.